Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Bidiyo namu na yau na kira ne tsakanin mu 'yan ƙasa, kuma ga kira ga hukumar mu na cewa yau in muna refondation, yau in muna ginin ƙasa, dole ne mu kalli wasu abubuwa, mu yarda da cewa akwai matsala, kuma mu ɗauki matakai don mu magance ta. Abin da yake faruwa yau a cikin Nijar da kuma ƙasashe uku na AES kin nan, akwai yaƙi na cikin réseaux sociaux, akwai yaƙi na cikin ba da labari, akwai yadda ake neman a yaudari talakawa, a watsa labarurruka wanda ba na kirki ba ne. Kuma nan in mun ce labari ba na kirki ba ne, daga mutane guda biyu, daga masu son ƙasan da maƙiyan ƙasan. Maƙiyan ƙasa mun san da cewa suna ba da labarurruka ne don su tada mana tarzoma a cikin ƙasa, don su ɓata tafiyanmu, don su nuna da cewa hukumomin mu ba su ƙoƙari, don kenan 'yan talaka ko kuma 'yan ƙasa mu taso mu ma mu tada wata tarzoma, mu ce ma wayannan hukuman su ba mu wuri a sake wasu. To shi kuma ɗan cikin ƙasa ko kuma mai son ƙasa, ya ne yake shi kuma yake ba da labari wanda ba na kirki ba? Nan shine da ake hiddo wasu labaru, ƙarya ne, amma sai a nuna kamar labarin kirki ne a ƙasashenmu. Wani bin sai ku ji an ce an kama wasu ƙungiyoyin leƙen asiri a cikin AES, ko kuma wani bin ku ji an ce Faransa ta ce za ta yi kaza, ko kuma Amerika ta ce za ta yi kaza. Yawancin labarurruka ne masu daɗi, amma ba gaskiya ba ne, wanda ya kamata mu kare, mu daina yaɗawa. Na ukun shi, labaru wanda za ku gani ya faru a cikin ƙasa, amma sai a hiddo su da usulubi mara kyau. 'Yan uwa, tafiyan ƙasan nan da yaƙin da muke a cikin nan mai haɗari ne na harkar réseaux sociaux, na wannan duka da muke gani, ko YouTube ko TikTok ko Facebook ko ma ina ne, ko su WhatsApp da muke sharing bidiyoyi ka da labari, mu san me muke yaɗawa, ya muke yaɗa shi. Kullum mu tabbatar da cewa mu yi aiki da hankalinmu, mu yi aiki da ƙwaƙwalwarmu. Wani bin in labari ya zo ma, in zai tada tarzoma, ka tsaida shi a wurin ka, yayi alheri da ka je ka yaɗa shi a gaba, ka raka cewa ga abun ya faru nan, kuma ya je a shi ma can gaba ya tada ma 'yan ƙasa hankali. Sai wasu su yi to ce, to idan abu ya faru, an yi wani ta'addanci ko an yi wani abu da yake ɓacewa, ko hukuma tana yin wani abu wanda bai kamata ba, mun yi shiru? A'a, ba mu ce mu yi shiru ba. Mu hito mu yi magana, amma ta hanyar da ya kamata, wanda yau in mun yi kuka, hukuma da kanta ta saurara ta gyara. In wani ta'addanci ne aka yi ko kuma wani abu, kahin mu yaɗa shi mu tabbatar da cewa menene aka yi. Sannan wasu hotuna, wasu bidiyoyi ka wanda ba su da kyan gani, ba dole ba ne mu yaɗa su. Sai mu hito mu gani, mu yi magana, mu kirayi kanmu, mu kirayi 'yan uwanmu, mu kirayi hukumarmu don a gyara. Nan kuma sai muka zo bisa zancen hukuma. Dole hukumar mu ta yarda na cewa yau, musamman ma maganar Niger, akwai matsala. Matsala tsakanin mu 'yan ƙasa, matsala na shari'a, matsala na ma'aikata da yawa wanda an ba su wurare amma ba su riƙe amanan aikinsu ba. Yana da kyau hukumar mu, musamman ma yau muna kiran General Tchiani, muna kiran Prime Minister Ali Lamine Zeine, muna kiran General Toumba, ministan cikin gida, muna kiran General Salifou Mody, ministan tsaron ƙasa, muna kiran manyan generori namu na Niger da manyan ma'aikata wanda su ne suke ɗaukan decision masu muhimmanci na tafiyan ƙasa. Muna iya cewa dole ne, ba wai kawai ya kamata ba ne. Gaskiya dole ne hukuma ta saurari kukan talakawa, dole ne hukuma ta saurari 'yan ƙasa, dole ne hukuma ta saurari musamman ma matasa. Akwai koke-koke na rashin shari'a a Niger, dole mu yarda da shi. Niger, fi sabilillah, babu shari'a. Shari'a abu biyu take a ƙasarmu Niger. Tana kare azzalumi, kuma tana neman ta riƙa kama wani mutum mai yin magana wanda yake cewa a yi shari'a. Amma sauran duka dai gashi nan muna kallo ne, shari'a ce ake yi ma mai ƙaramin ƙarhi, mai ƙarhi kuma ko wani babban ɗan siyasa a bashi abin da ya ga dama. Matsalolin ta'addancinmu da suke faruwa a cikin ƙasarmu Niger, asasin su rashin shari'a ne. Ƙauyuka da suke ga an zalunce su, ko kuma ƙabilu da suke ga an zalunce su, ko kuma matasa da suke ga an zalunce su. Ko ma ba hakan ba ne, ba a zalunce su ba, amma wasu sun zo sun sa musu tunanin cewa an zalunce su, kuma an ba su bindigogi, an ce su ma su je su nemi haƙƙinsu. Ba a neman haƙƙi da ƙarhi, wannan ga mu 'yan ƙasa. To amma kuma hukuma muna fatan su ɗauki mataki dukan shi wanda za su kare, su hana talaka ya yi tunanin zai ɗauki haƙƙin shi da ƙarhin shi.
Tunda ban mu fatan mu kai wannan abu. Dole ne hukuma ta saurari talakawa, dole ne hukuma ta yi aiki don maganin duka matsaltsalu da suke faruwa, justice sociale kenan. Amma talaka abinci, a kawo mashi hanyoyi na kasuwa, ruwan sha, ƙauyuka da yawa suke kukan ba su da ruwan sha, karkara babu likita, gari babu hanyoyi, matasa babu aiki, 'yan karatu babu karatu. Amma kuma muna ganin manyan ƙasa su suke handaman kuɗi suna zuwa inda suke ga dama. Muna ganin wanda da su ne aka cuci ƙasanmu, aka zalunce mu, aka ɓata ƙasanmu, sababin su har wasu sojawa mu ɗaruruwa suka mutu, a ce kuma su suna rayuwansu ta kirki cikin kwanciyar hankali, wanda suka zaluntan kuma suna rayuwa cikin ƙumci, a nan ba a yi shari'a ba. Kira ga 'yan ƙasa, mu kare ƙasanmu, mu yi wajibinmu na kare ƙasa na bibiyan shugabanni, amma kuma kira ga hukuma, ku ba 'yan ƙasa haƙƙinsu na cewa ku kawo mushi tsaro, ku gyara mushi rayuwa, ku nuna mushi da gaske da cewa a aikace ana tsare shi, ba wai kawai ana yin dogon discours ba, ko kuma ana yin manyan biki ana ɗaukan fotuna, ko kuma ana yin wani abu da ake sawa a ORTN wanda shi ɗan ƙasa baya ganin tabbacin shi. Tunda in muna so mu gyara ƙasanmu, to sai mun yarda da matsalan da take ciki na rashin shari'a, na rashin adalci a ƙasarmu Nijar. Idan wannan ya tabbata, an yi adalci da shari'a, lokacin nan za mu tabbatar da cewa tsaro da bunƙasa arziki zai zo mana. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.